Kai da budurwar da aka kawo kuɗin aurenta.
An kawo kuɗinta, wata za ka ganta in tana wasan banza a lokacin za ta daina.
Za ga sun canza daga yanayin dressing ɗinsu ko shiga su ko mu'amalar su da maza samari wasu.
Wata da aka kawo kuɗinta kuwa cewa ta yi, hatta kayan da za ta saka ma sai ta zaɓa don ragewa ta ba kowanne za ta sa ba, a ƙarshe ma Islamiyya ta koma.
Da ina sa riga haka ya ɗan kama na haka, na ɗan daina sawa sai hijabi, babban mayafi haka. Islamiyya ma dai ni gaba ɗaya ma dai na koma.
Shi kuwa wannan ya ce soyayya da kulawa suka ja shi har ya kai kuɗin auren, amma yana kaiwa komai sai ya canza, wayar ma ta daina ɗagawa.
Ina kiranta a waya sai in ke jin user busy, akalla ba ƙasar ba sai akai minti 40, awa ɗaya fa. Kai da na fiye takura mata ma sai ta dinga cewa ai to wai ita ba ta da ƴan uwa daga sama ta faɗo, maganganu dai.
Su ma wasu dattijai sun bayyana irin matakan da ake ɗauka akan 'yan matan da aka kai kuɗinsu.
Har kuma su tafi ɗakin mijinsu ba za su hira da wani ba.
Ba ma fa su kaɗai ba ne, akwai fannin nan namu na kimiyyar duniyar bil'adama har ma da ƙarin wasu rahotannin, ku dai kawai ku dakace mu. Marabanmu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na
Baba Suda, Sarkin Labari.
Kafin mu shiga cikin shirin namu na yau, za mu fara leƙawa ɗakin labarai domin karɓa a taƙaice daga bakin Aisha Shehu Kabara.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce za ta gudanar da atisayen harbin bindiga a Alhamis ɗin nan daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma a hawan Kalebawa da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a nan Kano. Bayanin hakan na kunshe cikin wani saƙon murya da mai magana da yawun rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya aiko wa gidan rediyon Dala da yammacin wannan Larabar. A don haka al'ummar garuruwan Dambazau da gangaren Dutse da Tumfafi da kuma ɗan Dalama da sauransu su janye jikinsu, sannan kuma kada su tsorata. Malamin addinin Musulunci nan da ke nan Kano, Murtala Adam Jilawa, ya ce rainuwa ba ta daga cikin halayen mutanen kirki. A don haka dukkanin mutane da suke da ɗabi'ar rainuwa ya kamata su guji yinta. Malam Murtala ya bayyana hakan ne yayin zantawarsa da gidan rediyon Dala lokacin da yake tsokaci dangane da masu ɗabi'ar rainuwa. Shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa, Kwamar AA Haruna Ayagi, ya buƙaci al'umma da su hanzarta zuwa ofishin zaɓe domin karɓar katin zaɓen su na musamman a nan Kano. Hukumar zaɓe ce dai a nan Kanan ta bakin mai magana da yawunta suka ce akalla kaso 60 na mutanen da ke Kano ba su karɓi katin zaɓen su ba. Daga sashen labarai, Aisha Shehu Kabara.
Sannu Kabaransi. Da haka kuma za mu je ga saƙon ra'ayoyinku da aka turo akan jigon rahotannin shirin namu na jiya, wanda ya kalli yadda ƙananan yara suke yi wa iyayensu ɓarna kala-kala, daga bakin Maryam Shehu Dalhatu.
Sakon farko na cewa, "Salam Baba Suda, wallahi haka wani jikan gidanmu an cika mana randa da ruwa, yayi bayan gida, haka ya dinga tsindama bayan gidan nan a randan nan." Sako daga Najibullahi Kurna. Murtala Umar unguwar Rimi na cewa, "Baba Suda, wata rana yaro na da azumi ya haɗa min shayi da koko sai zubarwa muka yi." MSK kuma na cewa, "Ai yaro sai haƙuri, a ji haushi wata rana a yi dariya." Sako na gaba, "Salam Baba Suda, ni ma wata rana zan yi wainar fulawa, na gama kwaɓa kullun na ɗan fita gyara wuta, gashi ya ji attarugu, na gama zuba komai sai suya, ya shiga ciki ya ɓata min sallaya, ya ɓata jikinsa, ya zo ya ishe ni da kuka, na ji haushi ranar." Sako daga Hauwa'u Muhammad Hotoro. Hauwan Why Not Darmanawa kuma ke cewa, "Ni kuma cocila babanta ya siyo, amma a take ya fashe ta. Yara tab akwai sa ciki ciwo, musamman ta'adin gari." Sako daga Abdulmumini Dahiru. "Gaskiya sanda ina ƙarami ban yi ta'adin kaya ba, amma ƙannena sun yi har da mai shafe mai da hoda, kuma ko wanka ba a yi musu ba." Sako daga Rabi'u Musa mai jarida Ƙofar Wambai. Usman Muhammad Shehu Kura yake cewa, "Turƙa shi yaro kenan sai haƙuri."
An gaida Mero. Jigon rahotannin shirin namu na yau kuma zai kalli irin yadda halayyar wasu 'yan mata take canzawa daga lokacin da aka kawo musu kuɗin aure. Wasu da yawa daga cikin 'yan matan dai kafin a kawo kuɗin aurensu za ka ga suna da firirita, iyayi da yanga. Duk wani ɗinki da ya fito za ka ga style a wurinsu kala-kala, ɗaurin ɗan kwali ma kala-kala, sai wanda ka zaɓa ko kuma ka je wurinsu ma su koya maka. Yanayin yafa mayafi ma na daban ne, kana hangota kai ka san gagayu nan ta taho. Amma fa wasu da zarar an kawo kuɗin aurenta gidansu, sai kaga duk waɗannan abubuwan sun sauka, ta rage ta yi laushi duka a ɓangaren.
ba kamar yadda take yi daɗin ba. Su ma fa wasu iyayen suna taka tasu rawar wajen hana ta yawan fita wurare barkatai ko bukukuwan ƙawaye barkatai da kuma kula samari, bare ma a ce ana sallama da ita a waje, a nan fa za ka ji tambayar kwakwa. Ko da dai wasu kuma a lokacin nema firirita take ƙaruwa, tai ta shiga cikin ƙawaye tana iya yin, tana ganin ai ta fi su, ta ɗara sauran, yanzu ita ce ludayinta yake kan ɗau, musamman ma idan sauran ƙawayen nata su ba a kawo kuɗin nasu ba, sai kaga ta shiga cikinsu ana ta iya yi. Jakadiyar Suda Aisha Ibrahim Abdul ta jiyo mana ta bakin wasu akan wai shin ko su da aka kawo nasu kuɗin auren irin wannan sauyin suka yi ko kwadayya abin yake.
Gaskiya dai na canja dai gaba ɗaya don ga sutura ma ga surutu ga mutane. Dan ni har cikin mutane ma kusan daina shiga ne. Inda ina sa riga haka ya dan kama na haka na dan daina sawa sai hijabi babban mayafi haka. Islamiyya ma dai ni gaba ɗaya ma dai na koma. Saboda to ina ganin zan yi aure, namiji ba zai so a ce matar da zai aura kin ga tana da rawar kai ba, dole zai ji daɗi shi ma a ce mun shi kamilalla ce ni.
Abin da ya ban mamaki, a da ko abin da ban san da shi ba ma ana yi min shi, to amma a yanzu bayan na kai kuɗin aurenta sai nake ganin wasu abubuwa daban-daban iri-iri. Ina kiranta a waya sai nake jin user busy, akalla ba ƙasar ba sai akai minti 40 awa ɗaya fa ina jin user busy ɗin nan fa. Amma wani abu da zai baka mamaki, in na tambaye ta sai ta ce ai ƙawayenta ne suke waya da su ko ƴan uwanta. Kai da na fiye takura mata ma sai ta dinga ce ai to wai ita ba ta da ƴan uwa daga sama ta faɗo, maganganu dai iri-iri wanda da ba ma ta iya fitowa ta gaya mun irin zuciya ta abin da take raya mun, ni ma kawai in janye.
To ko me ra'ayoyin 'yan mata akan batun?
Da ko ina za ku ga kina zuwa tare ku ci abinci komai dai da komai, in an kawo kuɗin ta za ki ga dai haka dai ta dan fara yin baya baya da mutane haka, tana dan shashshare mutane in ta gansu, ba kamar yadda kuke ba ku.
Kuna dai mutunci sosai, ku yi hira ku yi komai, amma da kaza ta ga an kawo kuɗin da za ta nuna ai ta girme ki yanzu ke. Ita kamar sama take da ke ma ke da bambanci tsakanin ku tun a lokacin za ta fara naki bambanci ba ma yi bikin ba.
An kawo kuɗin ta, wata za ka ganta in tana wasan banza a lokacin za ta daina. Idan kuna hira kuna wasu abubuwa nan ma ta rage, kuma za ka gansu wani sa'in suna ji da kansu sosai da sosai. Idan ma idan ka musu magana za su iya su ma daina ƙawance da kai gaba ɗaya, su wai an kawo kuɗin sun girme ka, sun wuce eye level ɗinka yanzu gaba ɗayansu.
Gaskiya wasu ta ɓangaren shiga ma idan suka ga an kawo kuɗin su suna natsuwa su zama masu hankali sosai, su san me suke yi, saboda za su ga cewa yanzu sun bar mataki na yarintaka sun koma mataki na manyan mutane, bai kamata a ce suna irin wannan ɗabi'un ba, sakamakon da ba su kai wannan matakin ba ba sa wannan ɗabi'u.
To su kuma maza musamman ma samari me za su ce a kai? Jakada Mudirkata Alkasim Gano ya jiyo mana nasu ɓangaren.
Ƙwarai mako gaskiya ana ganewa. Za ga wata yanayin kashe-kashen kuɗin ta ya canza, abin da take kashewa za ga tayo ƙasa, ba ta kashe da yawa kamar yadda take kashewa a da. In tana kashe kamar 500 a rana ko 1000 haka, za ga tana kashe 150 ko 200. Amma cikin su akwai wanda za ga sun ɗan gida da haka, sun ɗan salula, sun san su ma sun fara shiga wani mataki na manya. Za ga sun canza daga yanayin diresin ɗinsu ko shiga su ko mu'amalar su da maza samari wasu.
Ganewar shine zaka ga kamar wasu ɗabi'u na kamala sun shiga jikinta, da kuma zaka ga dattako haka dai, saboda za ta shiga fagen ibada ne, ma'ana aure. Ta ɗan canja yanda ta kasanta da ba za ka ganta haka ba, duk wani abu na kama kai za ka ganta tana ƙoƙarin ta shiga ciki.
Da yake dai su ma iyaye suna da rawar takawa cikin al'amarin, su kuma jakadun Suda Salma Hamisu Musa da Maryam Shehu Dalhatu su ne suka yi taɓin alli da iyayen, ga abin da suke cewa.
Da ban ni in aka ce amma da su kwata-kwata ma ba sa zuwa ko ina, wanda za su hira da wani ma. Har kuma su tafi ɗakin mijinsu ba za su hira da wani ba, sai dai ban sani ba.
Mataki na farko dai da zan ɗauka, idan an ce yarinya ta samu miji an kawo kuɗin aurenta, to dole za a tsaurara matakai saboda samarin yanzu duk shige da ficenta za ka rinka sa ido. Duk wani saurayi idan ya zo an riga an ba da ita, kin ga babu wani magana cewa za ta kula wani. Kuma idan za ta fita, kin ga yanzu suna sa hijabi, su sa ƙananan kaya, su sa babban hijabi, to in za ta fita ya kamata uwa ta rinka kula da wacce irin shiga yarinya take yi, ta tabbatar ta shiga ta mutunci idan za ta fita, wannan guri za ta je za ta dawo.
Matakin da zan ɗauka, dai an riga an tsaye da magana mutum ɗaya, an kin ga wani ya zo shi kenan, ba wani wanda za ta je gunsa shi kawai. Shiga dai ta kirki suke yi, ta mu'amala dai ta kamala wacce suke sa hijabi dai ake tafiya.
To wannan labarin dai shine a matsayin jigon rahotannin shirin namu na wannan rana, wanda muke jiran ra'ayoyinku masu sauraro a kai ta lambar waya 08091144995 muna sauraron ku. Amma kafin ku turo saƙonku ga na jakadiya Salma Hamisu Musa da ta leƙa shafinmu na Facebook da FM Kano inda aka tafka muhawara akan wannan jigon namu.
A cikin ra'ayoyin da masu bibiyar mu a shafinmu na Facebook da FM Kano, Abba Kafi gwamna gyaran murya yayyai tagumi ya ce, ai daga lokacin suke ƙara buɗe ƙofofin kasuwancin samari da yaudara. Muhammad Gali Musa cewa ya cap, ai sun fi iya gwalangwaso da ɗaukan wanka, takunsu ma yana canzawa. Shi kuwa saƙon Riyal Abubakar cewa ya yi, wallahi zaka ga wasu 'yan matan har wani jijji da kai suke yi, hakika 'yan mata da yawa idan aka kawo kuɗin auren su suna iya yi da tsiwa da kuma kula-kulan samari, in ji Sammani Abdullahi Fanshekara, yayin da saƙon Mizam M Caji Rano ya ce, Baba Suda, ai da zarar an kawo kuɗin wasu 'yan matan har ɗaukan wanka suke na kece raini, sai kaga ta canza kala sosai. Garkuwar Zainab Adam Ɗorai cewa ta yi, 'yan mata idan kaga an kawo kuɗin su ai canjawa kalar su take yi sosai su fita daban a cikin mata. Shamsuddin Sulaiman shi kuwa cewa yayi, ai wasu da an kawo kuɗin su sai su canza wa tsofaffin samarin su fuska su ƙaro wulaƙanci. Saifullahi Adam Nuhu cewa ya to kisisi na dai ƙara ta suke da zarar an kawo kuɗin auren su, ko ma meye dalilin su na yin haka oho, sai ya koma gefe yana dariya. Shi kuwa Hassan Muƙaddas dariya ya ce, Baba Suda, ai wannan lokacin su ne 'yan mata. Za mu karkare da saƙon Ali Dawa Unguwa Uku wanda ya ce, Baba Suda, ai 'yan matan yanzu da zarar sun ga ka kai kuɗi lokacin za su buɗe sabon littafin su na kula sababbin ƙyanƙyasa. Wasu daga cikin ra'ayoyin da kuka ajiye mana a shafinmu na Facebook da FM Kano kenan. Zainabu, gare ki.
To madalla da babbar jakadiya Maman Sabra, mai saƙon ra'ayoyi a shafinmu na Facebook da Life M Kano. Sannin ki da ƙoƙari. A nan kuma wasu yara huɗu ne 'yan garin Garadu da ke jihar Jigawa da aka kawo su karatun allo a nan Kano unguwar Ɗorayi a ranar Litinin ɗin da ta gabata sun tsinci talatarsu a Laraba sakamakon ɓatan hanya da suka yi a hanyarsu na zuwa neman abin tasarrufi. Inda aka tsince su can a ƙofar Wambai suna gararamba tare da ƙwalla kuka tamkar babu gobe. Bayan sun ɗauki lokacin ne dai suna koke-koken, sai wani bawan Allah ɗan Wambai Abubakar Abdulaziz ya yi kwalli da su, ya kuma kwaso su zuwa nan teburin Baba Suda, inda su kuma suka shaida ma Suda cewa waɗanda suka daɗe a makarantar suke bi amma kuma suka ɓace musu.
Ibrahim.
Daga wace unguwa kake?
Garadu, jihar Jigawa.
To me ya kawo ka nan?
Karatu na Arabi.
Wace makaranta aka kai ka?
Makarantar wannan ɗore aka kai.
To yanzu me ya faru da kai?
Mun ɓata.
Kamar ya ɓata?
Mun rasa makaranta, mun nema mun rasa gidan namu.
Yanzu a ina aka samu ku?
Yanzu a ƙofar Wambai.
To yanzu za ka iya gane makarantar taku idan aka mai da kai Ɗorayi ko kuma yaya?
Ban iya ganewa ba gaskiya.
Baka san sunan malamin naku ba?
Malam Uzairu.
Garadu.
Me ya kawo ka nan?
Karatu.
Da aka kawo ka karatu sai me ya faru?
Sai muka fito bara sai muka bata.
Yanzu ba za ku iya gane makarantar taku ba? Shekarar ka nawa?
Ban san shekara ta nawa ba, na manta.
Ya sunanka?
Muhammadu Sani.
Daga wani gari?
Garadu.
Me ya kawo ka nan gari?
Karatun allo.
Allo. Ya sunan makarantar da aka kai ka?
Makarantar Ɗorayi. Bata muka yi.
Tun yaushe?
Tun samun.
To ya aka yi kuka fito daga makarantar?
Eh, wannan bara muka fito da yan wanda suka san gari suka ce in muka biyo su ya san da ke mu. Kuma manya ne su ɗin. Irin muka bari cikin makarantar tukuna suka ce kan mu bi su.
Shi ma Abubakar Abdulaziz ɗin ya yi ƙarin haske.
Na fito gurin aiki kamar misalin ƙarfe 10 na safe, sai na ga an haɗu yara suna kuka suna cewa sun ɓata. Sai na zo nake jin ba'asi akan me yake faruwa, sai suke cewa ai yara ne suka ɓata kuma ba a san daga ina suke ba. Sai nake cewa to yanzu me ya kamata mu yi akan yaran nan? Sai aka ce ai yaran nan ya kamata duk yanda za a je a nemi inda za a danganta su ga makarantar su. Sai suka ce a inda suke suna Ɗorayi, nan aka kawo su karatu. Kuma kwana biyu da kawo su sai suka fito, sai suka rasa ina za su dosa, sai suka game a daidaita sau ya ɗauko su ya rage musu hanya, zo ya ajiye su a ƙofar Wambai. Sai muka to muna ta bincike muna ta tambaya a ina za a kai su, to sai aka ce a kawo su da Hizba.
Akalla yaran za su yi shekara nawa kuma su nawa ne?
Akwai ɗan shekara 15, akwai ɗan 12 haka zuwa 11. Ƙanana ne dai ga su nan ba su fita gejin haka ba.
Kan haka ne kuma muka yi taɓin alli da shugaban hukumar hana barace-barace da gararan bar ƙananan yara a kan titunan jihar Kano, wanda ya ce sun daɗe suna ƙoƙari akan yadda malaman makarantar allon za su daina karɓan ƙananan yara awon igiya.
Sunana Muhammad Albakari Mika'il. Kullum koko da muke shine su malamanmu na Alkur'ani su daina karɓar yara awon igiya. Mutum kawai ya zullugo da ya zo ya dire ma shi ya tafiyarsa, ka ciyar da shi kyauta, ka bashi makwancin kyauta, ka bashi ilimi kyauta, ka bashi magani kyauta, sai ya girma kuma sannan uban ya zo. Wannan ba daidai ba ne. Wajibi ne ya zama ta cewa an samu gyara. In a da an yi nasara, to yanzu wannan zamanin dole ya zo da canje-canje, kuma kamata a samu canji kuma a samu gyara. Yaron nan yana da haƙƙi, su ne manyan gobe. Idan muka ci gaba a haka, dole sai sun la'ance mu a shekaru masu zuwa. Yaro ka gan shi a bakin titi. Saboda haka idan malaman nan kawai suka ba su, ba sa iya lura da kula da ina yaro yake zuwa ya komo. Saboda haka yanzu sabbin dokokin da suka sako kai za su bayyana duk sun haramta karɓar yaro ba abinci. An haramta wa uban ya kai ba abinci, an haramta malamin ya karɓa ba abinci. Ba zai yi yara kawai su dinga tagayyara suna shiga wani hali mummuna ba saboda sakaci da kuma wasu dalilai na son zuciya da wasu dalilai na rashin kula da haƙƙin da Allah ya ɗora musu. A ƙarshe duka irin waɗannan yara tsintattu da wanda ba a san inda suke ba, to hurumin mu ne in an kawo mu mu karɓe su mu nemo iyayensu, saboda ba za ka bar ɗan adam a walakance a tozarce ba, saboda shi ba shi ya tozarta kansa ba, akwai wanda ya tozarta shi. Ba abin kyama ba ne kuma ba abin gudu ba ne, tunda mu ne iyayen jagwal. Duk abin da wani ɗan adam ya shiga wani mummunan hali aka rasa kai, ai wannan shine aikin namu.
To Allah ya kyauta. Nan ma dai jakadiya Aisha Misbahu Garba ce ta yi duba akan wasu 'yan mata masu yi wa samarinsu hidima da kuɗinsu.
A mafi yawan lokuta akan samu 'yan mata na hidimta wa samarinsu ta hanyar yi musu girki idan za su zo zance. Har ma a zantawar da muka yi da wasu 'yan matan suka bayyana mana mabambanta ra'ayoyinsu dangane da yi wa samarin girki.
Zan mishi na farko, zan mishi zuwa biyu har zuwa uku. Amma a gaskiya idan na ga babu komai shiru, gaskiya to rabuwa da shi shine mafi alkhairi. Dan an ce Juma'a da ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta, to tun yanzu baka ga alaman ma za a yi maka ba, ballantana nan gaba. In Allah ya kawo nagari wanda zai baka kai mai yafi daɗi, tunda wani ma baki kuɗin zai ya ce ki mai da kuɗinsa ba tare da sisin ki ba.
Ba ma anan yake ba, ya san dole zan mai girki. Daga nesa yake zuwa, idan ya zo zai bani, yana ninka min ma abin da na dafa masa. Ina samu ma wasu ne wasu bukatuna da sauran kuɗin da ya bani.
Sai dai wata uwar ta ce tana taimakawa 'yar tata wajen yi wa saurayin girki.
Ina taimaka mata idan za ta yi ma saurayinta girki saboda ba a san inda rana ke faɗuwa ba. Amma kuma idan kika taimaka ma ki taimaka mutum girki so ɗaya ko so biyu, shi ma bai ɗan yi mata wani ihsani ba, to zaki ji zuciyarki ta karye. Saboda kina tunanin kada ya zo ya aure ta ma kuma ga 'ya'ya kuma ya barta da wahala, zuciyar shi ta riga ta mutu. Zan ce kawai ni na fita cikin wannan harkar in ƙyale ta, ta je in tana iya ta ci gaba da yi mishi wahala, ba ruwa.
Su ma samarin sun bayyana mana nasu martanin.
A gabanta ma ƙiri-ƙiri nake cinyewa, don Allah akwai ran da ma ko ƙwaya ɗaya bana bari akan kwana.
Kuma ka cika taso ba ko sisi?
Eh, saboda ni ma tana morata. Kin ga in ta je gidana ɗawainiyarta ta ƙara dawowa kaina. Dan haka wani kuɗi kuma zan dinga ajiye mata dan ta ban girki.
Ka san dai tsakanin budurwa da saurayi akwai kyautatawa.
Eh, wannan ni ma in na tashi kyautata mata wannan daban nake mata ba tare da ko sai ta tambaye ni ba.
Ai ina cin abincin nan tana zuwa min kalaman soyayya, ban san lokacin da nake zazzage a nan ba. In tawo gobe ma in na samu haka zan koma in je in zazzage. Ni kawai zan kai musu yafi.
Malam Nura Sale Jajaye malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya ja hankalin samari da 'yan mata gaba ɗaya.
Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari daga Annabi tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi. Annabi yake cewa ta hadu ta habu, ku yi kyauta ku so juna. Da haka dan budurwa ta yi abinci da wani abu da yake faruwa, misali kamar karamar sallah ko babbar sallah ko alibiji ko duk abin da ake yin shi wanda ake yi na al'ada, dan ta yi abinci ta kai gidan su saurayi ko ta ba kannanta sun kai, wannan ba zai zama laifi ba, ya zama kyautatawa. Ita kuma kyautatawa wata aba ce da take sanya ƙauna da soyayya tsakanin juna, wannan kuma babu laifi a ciki. Amma ta ɗau abincin ta je ɗakinsa ta wuna ɗakinsa, wannan haramun ne, ba ma makaruhi ba ko mandubi, bai halatta ba.
To kyautatawa tsakanin masoya dai ba za ta zamo laifi ba, sai dai a yi ta yadda ya dace. Aisha Musu Babu Garba, Baba Suda.
Madalla da Indo, amma kuma ke baki fayyace mana ba, kina hakan ko dai ba haka kike fa. A nan kuma jakadiya Amina Awwal Uba ce ta haɗa mana rahoto akan taurin bashi.
Taurin bashi wata ɗabi'a ce da wasu mutane ke yi ta hanyar zuwa wajen mai sai da abu su karɓa a kuma yi ta fama da su su ƙi biya. A saboda haka mun ji ta bakin masu sana'a daban-daban.
Ka ba mutum bashi yau, ya sai da wannan kayan, ya samu ribar da zai samu, kuma ya tsallake bai dawo gurinka ba, ya tafi wajen wani ya je ya saya. So anya kuwa wannan ba mugunta ba ce? So shi yasa kika ji kalmar mugunta ta shigo a cikin taurin bashi.
Mutum kana siyar da abinka, ya zo ya karɓi bashinka, ya ce zai biya ka, ya sa ma rana da lokaci, Allah ya bashi halin da zai biya ka, amma sai ji ƙyashin ya fitar da kuɗin ya baka.
Za ki ga wasu mutanen idan suka ɗau bashin ka, idan za su siya da kuɗin su sai su kewaye su tafi wani gu, amma an bashi ne sai su zo gurin ka.
Mun tuntuɓi Dr. Isa Abdullahi, masanin tattalin arziki a Jami'ar Gwamnatin Tarayya da ke jihar Gombe, akan alaƙar bashi da tattalin arziki.
To shi taurin bashi yana da matsala a cikin kasuwanci. Na farko tukuna, yana hana yarda tsakanin 'yan kasuwa da kuma mutane da ake zaune a cikin waje ɗaya. Domin yau mutum ya baka bashi ko ka bashi bashi bai biya ba, to kaga gobe ba za ka iya ba wani ba ma ko bashi ba. Bayan haka yana rage yawan hada-hada da ake yi a cikin jama'a.
Imam Muntaka Abdulmalik malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya yi mana ƙarin haske a kai.
Taurin bashi mummunar ɗabi'a ce a mahangar addinin Musulunci. Duk lokacin da mutum ya ci bashi na kuɗi ko na kaya ko wani abu makamancin wannan, abinda addinin Musulunci yake nema shine a mayar da wannan kuɗi ko wannan kaya a bisa lokaci ayyananne da aka sharɗanta. Amma lokacin ya zo sai ka ƙi biya bayan ka samu dama, to wannan mummunar ɗabi'a ce wacce Musulunci yake yin Allah wadai da ita.
Amina Umar Uba, Baba Suda.
Sannu amintako, Allah ya sa ke ma dai baki da taurin bashin da kin siya abu kike bada kuɗi. Ga kuma jakadiya Nafisa Ahmad ɗauke da fannin nan namu na kimiyyar duniyar bil'adama.
A ci gaba da tattaunawarmu da masanin ƙasa da yanayi, malami a jami'ar Yusuf Maitama Sule, Dr. Nazifi Umar Alaramma, muna kan bayani ne akan amfanin ruwa. A wannan mako ma masanin zai ɗora.
Ruwa akwai wani aiki da yake yi na gaba ɗayan duk duniya. Cikin iska akwai ƙwayar ruwa. To hasken rana da yake tahowa gaba ɗaya zai zo duniya. In a yadda ya baro jikin rana gaba ɗaya ya ratso ya shigo duniya gaba ɗaya, to zafi zai yawa a cikin duniya, zai kona kuma ya kashe abubuwa, ya hana rayuwa ta gudana yadda ya kamata. To ruwan da yake cikin iska shi yake ƙara taimakawa wajen zuƙe shi. Wato hasken rana ya taho, maimakon gaba ɗaya ɗumin ya ambulo cikin duniya, a'a, kimanin wajen kaso 16 nasa sai a tsotse shi. Mafi girman abin da yake tsotse shi daga ciki shine ruwa. Ruwan da yake cikin iska wanda ake kira da suna water vapor zai zuzzuke wannan ɗumin zafin sai ya riƙe shi a jikinsa, sai ya zama da cewa gaba ɗayan hasken ranar zafin bai so cikin duniya ba, ya yi wa ɗan adam da dabbobi da tsirrai zafi fiye da kima. A sai ya zama ya an saisaita shi, an rage masa ƙarfi. Ruwa shi yake yin wannan aikin a cikin jakar iska ta samaniya. Sannan kuma
To sai wani makon idan Allah ya kai mu. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
Madalla da Nafi. Da fannin kimiyyar duniyar bil'adaman ne kuma shirin Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukan abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu, Muzammil, Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Hassan Mamuda Ya'u ya sada ni da ku, ni Zainab Aminu Bakor nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka ci gaba da haɗa mu da abokan zama nagari, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.